Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 22. Su ne ƙarshen koma gida, inda ya tarar su Suleiman na jira za su yi hoto wanda suka saba yi duk shekara. A nan ne ya ganta, sanye take da doguwar riga ta atamfa, ta yafa mayafinta light brown tana dariya. Kama ta yi mishi da Firdausa a fusge, shi ya sa ma ya lura da ita. Wani irin bugu zuciyarsa ke yi, wanda sai da ya zura hannunsa ta cikin babbar rigar nasa ya shafi ƙirjinsa daidai saitin da zuciyarsa take, a ƙoƙarinsa na lafa dukan da take mishi. Bai san me nata ya mishi kama da na Fuki ba, yanayin murmushinta ne, ko idanunta ne, ko kuma kewar Firdausin ce ya sa take yi masa gizo. Jirginsa ta Kano ya tashi. Munir ne ya tuƙa mota daga Bauchi zuwa Kano. Ko kayansu ba su ajiye ba suka nufi gidan su Firdausi, inda suka ɗan huta suka ci abinci. Yayi da Abubakar zai zo ya kai su airport da sassafe saboda jirgin ƙarfe 9 za su hau. Da haka shi ya kai su gida, sannan ya juya da motar. Baya da Firdausi ba ta yi ba akan ya shigo, amma fafur ya ƙi. Firdausi ta gama juye-juyenta tana zillimi don bai gaya mata inda za su je ba. Kaya kala uku ya sa ta ɗauka, sai 'yan abubuwanta na mata da za ta buƙata. Bayan haka babu abin da ta sani game da tafiya. Shi yasa da safe idanunta cike yake da bacci, ko da ta iske Abubakar a falonta bata nuna murna sosai ba, saboda ta gaji, amma ta ji daɗi. Shayi kawai ta iya sha suka shiga mota sai airport. Bata sani ba ko dan safiya ce, amma babu mutane sai jefi-jefi. Suka yi sallama da Abubakar ya wuce ya basu a layin duba kaya. Hannunta cikin na Munir tana ‘yan kalle-kalle. Mamaki bai cika ta ba sai da ta hango jirgi ido da ido. Ta san dai babba ne, amma ba haka ta hango girman shi ba. Ga ƙarar inji. Jakunkunansu da boarding pass ɗinsa suna hannun Munir, ita sai bin shi kawai take. Kujerar jikin windo ya bata ta zauna tana ta kallon girman mutane da wasu irin motocin ɗaukar kaya. Can ta ji ana magana ta sama-sama. Ta kalli ɗan gabansa kaɗan, ta ga wata a uniform a tsaye tana nuna masa abin da ake faɗa. Munir ne ya ɗora mata seat belt lokacin da aka buƙaci haka. A nan ta juyo jirgin a Addis Ababa zai sauka. Tunanin duniya na amma bata tuna ina ne ta taɓa jin sunan ba, balle ta gano a wace ƙasar take. Ta riƙe hannun Munir gam lokacin da jirgin yake yunƙurin tashi, tana addu'o'i a zuciyarta. Kunnen ta yi wani dum wanda sai da tafiya ta miƙa sannan ya daina. Gagajimare tana gani kamar ta saka hannu ta taɓo. Lokacin da jirgin sa ya sauka ƙarfe 2:30. A nan airport ɗin suka yi alaula suka yi sallah. Munir ya lallaɓa ta ta ci shinkafar da ya saya masa kaɗan da ɗan lemo don na cikin jirgin kasa ci ta yi. Ta kwanta da kanta a kafaɗarsa, bacci ya awon gaba da ita. Sau biyu tana farka kafin su ƙara hawa wani jirgin su wuce Chennai. Wannan karan tafiyar ta fi tsayi. Du ta jigata ta yi firgai-firgai da ita. Gashi tsakar dare. Suna sauka a hotel ta haye gado ta kwanta. Munir ya takura ta ta tashi ta yi sallah magariba da isha, tunda sun yi la'asar a Addis Ababa kafin su taso. Sallah asuba kuwa sai da gari ya waye tangararau sannan ta yi. Bayan ta idan ne ta tashi Munir tana cewa yi sallah. Idanunsa cike da bacci ya ce mata ya yi sallah, sannan ya mai da idanun ya rufe. Ta zauna ta ƙura mishi idanu tana kallo ba tare da ta san takamaiman abin da take tunani ba. Ta gaji da zaman ta tashi tana ƙarewa ɗakin kallo, tana linke abin da ta yi sallah da shi, wanda Munir ne ya taho da shi, ba shi da nauyi ko kaɗan. Ɗakin madaidaici ne da gadon kwanciyar mutum biyu zuwa uku. Akwai kujera a cikin lungu, sai TV da frame a jikin bango. Bangon ɗakin guda ɗaya rufe yake da labulen da take ganin hasken rana, da haka ta ƙarasa ta ɗaga shi. Ta ɗauka windo ne, sai ta ga glass ne. Daga nan ta kallo titi da babu mutane, sai wasu motoci fake da basu wuce huɗu ba. Da dinga tunanin ko hawa na nawa suke. Ta gama kallon gine-ginen da take iya hangowa, sannan ta koma ta zauna, ta ɗauko wayarta, ta ga babu network ya ɗauke. Ban ɗaki ta shiga ta kunna ruwa, sai ta saita shi daidai zafin da take buƙata, sannan ta tsaya a ƙarƙashinsa ruwan na sauka yana tafiye da gajiyar da ke jikinta. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba, sai da ta ji ƙafafunta sun gaji sannan ta ɗauro tawul ta fito. Doguwar rigarta ta saka mai kama da abaya, ta zauna tana game a wayarta. Ganin Munir ba shi da niyyar tashi, ga yunwa na kwakularta, Sai ta sake tashin shi. Idan abinci bai dame shi ba, ita ya dame ta. Bai jima da fita bai shigo da leda, sai wasu kofunan kwali ya miƙa mata, sannan ya shiga wanka. Kafin ya fito har ta yi nisa da cin shinkafa da ta yi mata daɗi ba ɗan kaɗan ba, wanda aka yi da kaza da wasu irin miyoyi. Shiryawa ya zauna yana fara cin abincin shi ma. Bai ci da yawa ba ya ce ya ƙoshi. Ganin tana bin shi da wani irin kallo ya saka ya kwankwaɗi shayi kafin ya ce, "Wannan kallon fa?" Ta haɗiye loma shinkafa da ta yi, ta ce, "Tsakani da Allah, ta ya za ka yi jiki ba ka son cin abinci?" A cikin zuciyarta ba ta son wannan ramar tasa. Ina laifin ya ɗan murmure ya ci ko dai ya cika ido? Ni ko me zan yi da jiki ina namiji? Ta yi mishi shiru tana mita a zuciyarta. Ya gama ci ta gyara wajen, sannan suka fita tare. A ƙasa suka tarar da ƙanin Munir wanda ya kasance autan gidan. Sun san shi, Bashir. Yana ganin ta ya fara fara'a sosai yana tsokanata da ƙanwarmu, kamar yadda yake ce mata tun suna yara. Lokacin Ismail abu kaɗan sai ya ce ƙanwata. Haka kawai abin yake saka shi kuka kasancewar shi ba shi da ƙanwa. Abba ne ya lallashe shi ya ce shi ma ƙanwarsa ce, shi kenan yake kiranta ƙanwarmu. "Mu je," Munir ya faɗa yana riƙo hannun Firdausi. Taxi suka hau ya kai su asibitin da Daɗi yake kwance. Anti Maimuna kaɗai suka samu a ɗakin. Cikin tsananin murna ta rungume Firdausi. Ta ɗan ciko fiye da yadda suka baro Najeriya, sannan ta yi haske kuma ta murmure. "Tunda kun zo, Firdausi taho ki raka ni kasuwa, ku kuma ku jira ya dawo daga physiotherapy ɗin. Ko kin gaji ne, Firdausi?" Da sauri Firdausi ta girgiza kai. Ai ko da gajiya ba za ta bari fita ta wuce ta ba. Ta ɗan saci kallon Munir da ya kicin kicin da fuska ta yi saurin ɗauke kai. Siyayya suka yi sosai na kayan kicin da ya danganci su flax, okay? Sosai suka yi siyayya da ya danganci kayan kicin, su flax da kayan silver, sai pressure pot. Kamar haɗa ta aka yi da mutumin, don haka ba su sha wuya ba. Aka haɗo masa kayan suka wuce da su masaukin sa Anti Maimuna. Ɗakin sak irin nasu ne. Hakan ya nuna mata cewar hotel ɗaya suke. Dare bai yi ba sosai Munir ya ce mata su tafi, don dama ita ta hana shi bacci. Shi ya fara watsa ruwa ya haye gado yana ta danne danne a wayarsa. Firdausu ta lura da yadda yake ɗauke mata kai, sai take ta jan shi da magana, amma ya furis da ita. Ta zauna tana leƙa abin da yake a cikin wayar. "La, yaya Munir, ni ma ka saka min data ne magana da Sa'abba." Da ta ga da gaske ba kula ta zai ba, sai ta sulale ta kwanta ta saka kuka. Ba ta yi aune ba ta ji ta zaune a kan gadon. Takan yi mamakin irin ƙarfin Munir, don ta san duk da ba ƙatuwa ba ce ita, ta wuce irin ɗaukar da yake mata lokaci guda. "Kuka me kike? Ni ba kika yi wa laifi, amma kika zauna kike min kuka." Ta share hawayenta da ta samu ya fito da kyar. Ta ce, "To ina ta maka magana ka ƙi kula ni, kuma ka san ba ni da kowa a nan sai kai kaɗai." "Kina da Umma ai, shi yasa da ta ce ki zo ku tafi kai tsaye kika tafi, ko ki tambaye ni." Dariya ta nemi ƙwace mata, amma ta maze. "Ai ban san baka so na je ba, ka yi haƙuri. Wai na ga Anti Maimuna ce shi yasa." "A'a, Uncle Maimuna ce." Ta turo mashi baki don kar ta yi dariya, sai ta je yana yi mata cakulkuli. Lokaci guda kwakwalwarta ta ɗauke ta ta kai ta ranar ƙarshe da ta kasance da Ashraf. Ta yi saurin ture wannan tunanin can bayan kwakwalwarta tana riƙe hannun Munir. "Zo ki ga abin da nake gani." Bai jira me za ta ce ba ya janyo ta ta kwanta a gefen shi suna kallon wayar tashi. Wani home renovation video yake kallo a YouTube. Sun ɗan ɗau lokaci kafin ya ce mata ta ɗan matsa. Daga yanayin yadda ya magana ta gane nufinsa. Shin me yasa ba za ta duba lamuransa ba? Mutum mai haƙuri irin shi. Sai ta buɗe mishi zuciyarta. Munir na buɗe ƙofar toilet ta sauri ta rintsa idanunta. Bata buɗe idonta ba sai da ta tabbatar ya kashe fitilar ɗakin ya kwanta. A hankali ta bar gadon tare da bargon da ta lulluɓa da shi. Wanka ta ta dawo ta kwanta, shi kuma ya janyo ta ta shiga jikinsa, bacci ya awon gaba da su. A kunyace ta yi shirinta na zuwa asibiti gaida Daɗi. Munir bai ce mata komai ba, amma tana ankara da irin annurin da ke fuskarsa. Gaisuwa kawai suka yi, ya ce za su shiga gari. Kaya ne ya saya mata, dogayen riguna guda biyu, sai wasu riga da wando da takalmi da za ta ji daɗin yawo da su. Ta yi tunanin za su je su buɗe idanu sosai, amma sai kai ta wani beach, wai shi Elliot Beach, suka kalli sunset. Yanayin wajen ya dace da yadda zuciyarsa take ciki. Bai zata akwai gurbi da ya rage a zuciyarsa inda zai saka Firdausin ba. Ya ɗauka ya cika ya yi fam. Sai daren jiya. Bai yi tsammani ba, bai kuma bari mamaki ya rinjaye shi ba.
Ashe ba wasted effort yake saka ba. Ya matsa hannunta kaɗan, ta ɗago ta kalle shi da murmushi a fuskarta. Kamar lokaci ya tsaya a haka. Satin su 2 a Indiya kafin suka wuce su yi umara. Ba zuwansu ne na farko ba, amma wannan ne zuwansa na farko tare da Firdausi. Da haka yana da muhimmanci sosai a wajensa. Dan ma satin su 2 sannan suka dawo ƙasarsu ta gado. Kwanan su 2 a Kano shi ma da kyar Munir ya yarda saboda yana da ayyukan da suke jiran shi. Ta ba su mama tsarabar su wanda fa rabin kayan da ta saya duk nasu ne. Hauwa da 'ya'yanta ma sun samu nasu. Bagaruwa, dabino da zamzam, mama ta ba su shawarar kawai su saya a Haji Camp su tafi da shi saboda masu zuwa yi mata barka da dawowa. Sai kuma hakan ya daidai saboda 'yan uwan su Munir da suka dinga yi musu tururuwa sai da suka gajiyar da ita. Dama Munir baya nan, idan sun zo za su ci abincin rana da na dare, don sai su ce sai sun jira shi. Kwanaki 4 tana hidima kafin nan ta huta. Banda dariya ƙeta babu abin da Munir ke mata. Rana wata Asabar, Firdausu na zaune suka yi baƙi. Matar Alkasim ce, Sadiya da yara, sai wata da Firdausu bata gane ba. Suka gaisa faran-faran, duk da basu saba ba. Sannan ta shiga ta gaya masa Sadiyan sun zo. Yaran na ganin shi suka tashi suka rungume shi. Ya dinga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana cilla sama. Kicin ta shiga ta kawo musu ruwa da lemo ta ajiye. Hira ta ɓarke tsakanin Munir, Sadiya da ƙanwarta Ni'ima. A haka Firdausu ta karanci feleƙen da Ni'ima take wa Munir. Sai ta jiranta ya ɓaci amma ta shanye. Do ta fi jin haushin shi saboda yadda yake saka mata fuska, ita kuma tana kiran shi Uncle Munir da shaƙiyyar muryarta. Bata ƙara kulewa ba sai da Sadiya ta ce za su tafi, amma Na'ima ta ce wa ita wuni za ta yi, in ya so sai Munir ya ajiye ta a gida. Firdausu ta kasa zaune ta kasa tsaye bayan tafiyarsu. Ta ga dai idan bata yi wani abu ba, zuciyarta za ta iya bugawa. Don haka ta zo ta tsaya a bayan kujerar da yake zaune. Ta ce, "Ya Munir, da Allah akwatin saman nan za ka ɗauko min, tsawona ba zai kai ba." Ba tunanin komai ya tashi don ɗauko mata. Yana gaba tana biye da shi. Suna shiga ɗaki ta rufe ƙofa ta murza mukulli. Ya kalle ta ce, "Wani akwatin?" Ta shige tana mishi dariya. Ƙofar ɗakin da ake ta ƙwanƙwasa ya saka shi kwanciya yana mai da numfashi. Ita kuma ta zura hijabi jiki du a sanyaye ta je ta buɗe. Sai ta ga Na'ima ce a tsaye a bakin ƙofa. Mamaki ya cika ta, da har ga Allah ta manta da ita. "Uncle Munir nake nema." Firdausu ta haɗiye mamakin nata ta rufe ƙofar ta wuce bayan gida kai tsaye, ranta na ɓaci fiye da na ɗazu. Ko inda Munir yake bata kalla ba, ta ɗauki rigarta ta mayar sannan ta bar mishi ɗakin. Sabuwa ta tara a kicin, don haka ta nemi waje ta zauna suna hira. Sai da aka kira magariba sannan Munir ya fito daga ɗakinsa, ya same ta tana jera kwanukan abinci a kan dining. "Za mu fita idan an fito daga masallaci." Tana ganin fuskarsa ta san ƙiris yake jira ya fara sababi, don haka ta ce mishi to kawai. Ta kalli inda Na'ima ke zaune tana danna waya ta harare ta, sannan ta shige ɗaki. Kafin ya dawo ta fito da leda da ta shaƙe da kayan tsaraba da kayan kwalliya har da su turare. Mota shiru, babu mai magana kamar kurame. Munirji yake kamar ya shaƙe Na'ima don takaici. Zai kira Sadiya ya gaya mata kar ta ƙara zuwar masa gida da mahaukaciyar ƙanwata. Dama can yana tantama hankalinta, sai ya ƙara tabbatar da bata da shi. Yana gani Firdausu ta miƙa mata leda tana cewa sai ta sake kawo musu ziyara. Kamar ya yi mata magana sai kuma ya fasa. Haka suka koma gida ashirin da suka taho. Kan tirisita ya zauna yana canza tasha. Firdausu ta zo ta zauna kusa da shi tana leƙen fuskarsa tare da wasa da botirin rigarsa. A huce haka. Ki ƙyale na Firdausi. Can ƙasan maƙoshi magana tasa ta fito. Ka daina fushi mana. Ta shafi ƙirjinsa alamun yayi haƙuri. Bari in kawo maka ruwan sanyi. Ko kunun aya kake so? Da sauri ya ɗaga mata kai yana riƙe hannunta. Ya ce da kuma ke. Agogo yake ɗaura a hannunsa ya kalli Firdausu da ke naɗe cikin bargo tana kallonsa ƙasa-ƙasa. Ya yi mata murmushi ya ɗauko turare zai fesa. Ya ce idan kin yi wanka za ki ji daɗin jikinki. Sai rana ta fito, zazzaɓi nake ji. Wannan karan dariya yana taje kanshi yana kallonta ta madubi. Kina dai fama da ragwanta. Ta turo baki. Abu kaɗan sai ka ce ragwanta. Ba ni da lafiya. Wayar sai saka a aljihu sannan ya zauna kusa da ita ya yaye bargon da ta lulluɓa. Ya kalli agogon hannunsa, ya ƙara kallon jikinta. Sannan ya miƙe bar mata ɗaki yana ci mata sai ya dawo. Wata wawuya ajiyar zuciya ta sauke tana jan bargon kanta ta rufe.
Ta gode wa Allah da ya ƙwace ta daga hannunsa. Gaba ɗaya shi ya maida abin kamar cin tuwo. Kullum. Ko yayi a watannin na baya, ta ɗan fara ƙosawa gaskiya. Lokacin da suke tare da Ashraf suna iya yin sati ma ba su kalli juna ba, balle wani abu ya shiga tsakaninsu. Wani zazzaɓi ta je yana neman rufe ta saboda tuno da moment ɗinta da Ashraf da ta yi. Ta yi saurin kore sheɗan, ta yaƙi zuciyarta da gangar jikinta. Ta tashi ta yi wanka, ta sha baƙin shayi, sannan ta koma ta kwanta. Shaidar saura Munir ya shigo gidan a gajiyar liƙis. Da bai tarar da ita a falo ba, sai ya wuce ɗakinsa kai tsaye. So yake watsa ruwa ya kwanta ya huta kafin a kira sallar magariba. Sai dai ganin ta kwance akan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin ya saka shi yin tiris. A tunaninsa tana kicin. Ya ƙarasa inda take tsuguna yana aje jakar laptop ɗinsa a ƙasa, sannan ya jingina da katakon gado. A hankali ya kira sunanta. Ta buɗe idanunta ta kalle shi, sannan ta mai ta rufe. "Ya Munir," ta faɗa a hankali. Ya saka hannun shi ya dafa goshinta, sai ya ji kamar da ɗumi. Hijabin da ke jikinta ya hana shi ji yadda ya kamata, don haka ya fara kicikishin cire mata. Sanyi take ji, ba ta so ya yaye mata hijabin, amma ba ta da ƙarfin gaya mishi hakan, sai ta ƙyale shi ya cire ɗin, ya taɓa wuyanta. "Firdausu, ba ki da lafiya." Idanunta suka cika da ƙwalla. Ai tun safe ta gaya mishi, amma bai yarda da ita ba. Ta janyo hijabin tana ƙoƙarin rufe jikinta, ya ce, "Bara na watsa ruwa mu tafi asibiti." A gurguje ya wankan ya fito ya saka wasu kaya marasa nauyi. Light blue T-shirt da baƙin wando, ya koma ya tsuguna a gabanta yana tambayar ta ko ta yi wanka. Ta kafe shi da ido na ɗan lokaci kafin ta ɗauke kai, don haushi tambayar ma ta bata. Ta ya za ta yi sallah idan ba ta yi wanka ba? Taimaka mata ya ta miƙe, ya riƙe hannunta har zuwa mota, sannan ya dawo ya ce wa Sabuwa sun fita. A asibitin da duk 'yan gidansu ke zuwa ne, inda aka kwantar da Daddy kafin su je Indiya. Likitan ƙwararre ne sosai, Dr. Sha'aban. Ya san aikinsa ƙwarai. Babu mutane sosai a reception, don haka ko mintuna 10 ba su rufa ba suna zaune aka kira su. Sai da Firdausu ta zauna sannan Munir ya miƙa Sha'aban hannu suka gaisa, yake tambayarsa su Umma. "Madan na kawo." Dr. Sha'aban ya gyara zaman gilashinsa yana kallon Firdausi. Ya ce, "Madam, me ya faru?" "Zazzaɓi nake." Tambayoyi mata ta bashi amsa. Munir ya kafa ya tsare kamar shine likita. Ya ba su test ya ce a mata a lab, wanda shi yasa aka ɗauki lokaci don sai da suka yi sallah bayan an ɗebi jininta. Ofis ɗin likitan suka koma, da fara'a sai ya ce, "Congratulations, madan na da ciki." Firdausu ta sunkuya da kai cikin kunya, shi kuma Munir sai murmushi yake, baki ya ƙi rufuwa. "Wata nawa, dakta? Yaushe ne kika yi last period ɗinki?" Dr. Sha'aban ya tambaye ta. Dan ta fara tunanin yaushe ne ma? Ko bayan sun dawo ta yi shi, shi yasa lissafin nata ya ɗan nemi yin tsawo. "Kin yi missing guda biyu ko?" Ta ji Munir na tambayar ta. Ta yi missing guda biyu. Sai ta ƙara dafe kai tana jin wata irin kunya. Ita ya za ta yi da Munir? Tana ji suna ta magana ta yi shiru. Can likitan ya ce ta hau gado a yi scanning. Sai da suka je bakin gadon ta ce wa Munir, "Ban saka underskirt ba fa." "To bara mu dawo gobe sai a yi ko?" Dr. Sha'aban ya rubuta mata magunguna ya sallame su. Famasi Munir ya fara tsayawa ya sayi magunguna, sannan ya tambaye ta abin da za ta ci. Ta girgiza mishi kai saboda ba ta sha'awar komai. Duk da haka ya biya ya siya mata yogurt daga gashasshiyar kaza. Sai ta ji ƙamshin naman na hawar mata kai, da haka ta zuge gilas tana mai da hancinta ga windo don iska ya ɗauke mata ƙamshin. Ko da suka isa gida yogurt ɗin kawai ta sha, don ko kofi bata ɗauka ba ta buɗe ta kwankwaɗa. Ta yi sallar isha, sannan Munir ya buɗe mata naman don ta ci, amma sai ta ji zuciyarta na tashi, don haka ta girgiza mishi kai tana toshe hanci. Ya naɗe naman ya kai kicin ya aje, sannan ya dawo. Fulasan kan dining ya ɗauko ya ajiye akan kafet. Tuwon semo ne da miyar ɗanyen kuɓewa, ta ce wa Suwaiba ta yi. Ya ciro tuwon daga leda ya saka mata a bowl, sannan ya buɗe miyar. Kallo ɗaya ta yi wa miyar ta ji ranta ya ɓaci, zuciyarta ta dinga tashi. Da sauri ta ce, "Ba na son miyar, ka rufe." Bai tsaya jayayya ba ya rufe flas ɗin. "To da me zaki ci?" Yunwa da ke damunta ya sa ta riƙa gutsurar tuwon tana cin shi gaya. Tausayinta ya ji sosai. Ya haƙura da yunwa da yake ji har ta cinye tuwon, ta ƙara shan yogurt ɗin, sannan ya bata magani ta sha. Ganin ta fara jin bacci ya raka ta ɗaki, ta yi wanka, ta saka rigar bacci ta kwanta. Sai lokacin ya fito ya ci abincinsa.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.